Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu da kasancewa a cikin shirin labaran Kannywood daga nan Hausa Post TV. Idan yana barkanka zuwa na channel ɗin, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shirye mu. To fa, rigima ce tsakanin jaruman Kannywood inda suke ƙoƙarin da tsaraici na wannan jaruma wacce aka fi sani da Sadiya Haruna, wacce aka daɗe ana rigima akan masana'antar Kannywood. Fitacciyar jaruma ta aka fi sani da Teemah Makamashi ta taka rawa a shahararrun fina-finai a da, inda suka fara rigima tsakaninsu da ita da Sayyada Sadiya Haruna sakamakon wani abu ya taɓa haɗa su a gaba, amma a can kwanakin baya abokan juna ne. Sai gashi kuma ana so a fito da wani bidiyo na fitattun jarumai guda biyu wanda aka fi sani da Hadiza Gabon da Rahama Sadau. Hadiza Gabon suna yawan zuwa ƙasashen waje da ita da Rahama Sadau, inda Rahama Sadau har take taka rawa a ƙasar Indiya, inda take da fotoci a can. Ita kuma inda Hadiza Gabon tana son zuwa ƙasashen waje kala-kala daban domin yagon nishaɗi ko kuma wani abu. Sai dai kashi wani mutum yana musu barazana akan abin da zai yi musu bai dace ba, inda ya ce zai bulle da wani bidiyon su wanda bai dace ba, inda jarumar suka kare baki suke cewa ko da ma ya fitar, su sun san ba su da wani bidiyo wanda za a fitar domin a tona musu asiri ko kuma wani abu. Sai dai kasha yanzu mutumin bai yi collapse ba, yana nan akan bakansa na dole sai ya fitar da wannan bidiyo, kuma babu makawa sai ya cire shi. Ya ce domin idan ba su bashi abin da ya buƙata ba, sai ya fitar da wannan bidiyon. Idan yana barka zuwa na channel da ku danna mana subscribing, kana ku danna ƙararrawa sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryen mu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa a cikin shirin labaran Kannywood daga nan Hausa Post TV. Idan yana farkon ka zuwa na channel ɗin, ku danna mana subscribing, kana ku danna ƙararrawa sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryen mu. To fa, ɗan bindiga ne suke mana fyaɗe a cikin garuruwanmu da ke ƙauye. Amma sai dai kash, wannan ƙasa ta Najeriya ta kasa ta maganin wannan abubuwa. A hirar da gidan jarida na Mikiya suka yi da wata zaunanniya a ƙauye, inda ba su faɗi inda ƙauyen nasu yake ba. Ta ce 'yan bindiga ne suke wa 'ya'yansu da matayensu da 'ya'yansu fyaɗe. Kuma idan suka ƙi, su harbe su har lahira. Sai dai kashi har yanzu gwamnatin Najeriya ba ta ɗau mataki akan abin da yake faruwa ba. Idan ma ta ɗauka, har yanzu abubuwan ba su daina ba, har yanzu suna faruwa. A yau safiyar yau ne gidan jarida na Mikiya suke posting akan wata an yi wa 'ya'yanta fyaɗe a safiyar shekaran jiya ta wuce. Sai dai kash, gidan jarida ba su wallafa a inda aka yi wannan abin ba, sakamakon ana kare iyayen ne da 'ya'yan, ba a so inda aji inda aka abin ya faru. Sai dai kash, iyayen sun fashe da kuka a wajen gidan bawa jarida labari abin da ya faru, har ta kai ta kawo ma ba su ba su labari mai tsayi ba. Suka ba su kaɗan, inda suke ce musu idan dai ba su bari 'ya'yan nasu an musu fyaɗen ba, sai dai a kashe su har lahira. Ba su da wani zaɓi akan abin da yake faruwa, sakamakon da rasa ɗa gwara abin da zai faru da ya faru, ko kuma in ka yadda ɗan naka a rasa shi gaba ɗaya, su kai shi har lahira, babu ruwansu, duk wannan bai shafe su ba. Kuma har yanzu ana tunanin gwamnati ta san a inda suke, amma ba ta ɗau mataki akan hakan ba. Idan yau da farkon ka zuwa na channel ɗin, ku danna mana subscribing, kana ku danna ƙararrawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkanmu da kasance a cikin shirin labaran Kannywood daga nan Hausa Post TV.
da zarar mun ɗora
Idan yau da farkon ka zuwa na channel ɗin, ku danna mana subscribing, kana ku danna ƙararrawa sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryen mu. To fa, fitacciyar jarumar Kannywood ta aka fi sani da Mufida ta saki wasu hotunan bidiyon tsaraicinta a social media. Wannan jaruma wacce kuka sani da Mufida, wacce ta dawo yanzu Salma ta kwana ta cikin shirin Kwana 90 a wannan satin, inda aka cire sabo tsohuwar Salma aka saka ta a maimakon Salma. Wasu hotunan da sun fara yawo a social media wanda gaba ɗaya ƙirjinta a waje, ta saka matsatsin kaya. Sai dai kash, hakan bai sa gidan jaridu sun isi posting ɗin nan ba, inda muka ga gidan jaridu kalar su Mikiya su ina ne, social media ta bunƙasa akan wannan hotuna na wannan jaruma, inda suka tabbatar wa duniya cewa wannan jaruma ita ce ba wani ba. Kuma hakan ya nuni ne an yi hoton ne a wajen wani show inda ta yi shigar banza, inda hakan ya sa ƙirjinta duk ya fito waje sakamakon ɗamammun kayan da ta sassaka a jikinta.
Idan yau ne farkon zuwa na channel ɗin, ku danna mana subscribing, kana ku danna ƙararrawa sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryen mu.